لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya rafa fuskokinmu a daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Muna cikin tafsirin mu a Suratul Baqara. Jiya mun fara ayar wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Lokaci yayi halinsa ba mu gama ba. Insha Allah ta'ala za mu kara farawa akan aya mu ga abin da ya sawwaka. Allah muke roƙo ya mana dace ya mana muwafaka. Yau muna kwana ta 18 a watan Ramadana ta shekara 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Za mu dace da kwana ta 18 zan a wata ta uku shekara ta 2025 miladiya. Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗakar da mu halin Banu Isra'ila tare da annabinsu, Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, ku tuna da daga nema ta har ila yau, a lokacin da Musa yake fada ma mutanensa, inna Allaha ya'murukum, da tabbas Allah yana umurtan ku an tadhbahu bakara, ku yanka saniya. Kalu, sai suka ce, a tattakhizuna huzwa, yanzu da kanmu za ka yi abun izgili? Kala a'udhu billahi, ina neman sarin Allah, an akuna min aljahilin, da in zama cikin jahilai. To muna gaban kalu a tattakhizuna huzwa. Mabutar ilmi suka ce fa innal jahila huwa alladhi yatakallamu bil kalami alladhi la fa'idata fihi, wa huwa alladhi yastahzi'u bin nas, wa amma al-aqil fayara an min akbar al-uyubi. Shi suka ce shi mai ilimi daban yake da jahili. Jahili shine wanda yake magana ba na ilimi ba, magana mara fa'ida, kuma shine yake wa mutane istihza'i. Amma mai hankali shine wanda yake ganin babban aibi ne ma an yastahzi'a bin nas, yayi wa mutane istihza'i. Jiya muka ce waɗansu malamai suka ce kalu atattakhizuna huzwa, faɗin sunan za ka riƙe mu ne abun izgili. Waɗansu suka ce to wannan magana ma ta yiwu wato ihtimali ne, ta yiwu ma sun faɗa ne a babin farin ciki, abun ne suka ga kamar ya zama musu da sauƙi don farin ciki suka ce a tattakhizuna huzwa, wai yanzu da gaske kake? Kamar hadisin mutane uku na suka shiga kogo, Ai ɗaya daga cikinsu sanda wanda ya riƙe dukiyarsa ko kudinsa bai bashi ba tsawon su shekaru, to da ya zo karɓan kudinsa ba cewa ya da shi ba, ya Abdallah a'atini haqqi, bawan Allah ba ni haqqina. Yace fa qultu intaliq ila tilka al-baqar wa ra'iha fa innaha lak. Qala atastahzi'u bi? Da kalmar sa atastahzi'u bi na farin ciki ne, suka ce a wannan babin yake. Haka na kuma hadisin wanda zai shiga ƙarshe shine zai shiga aljanna. In Allah ya ce da shi ka buraci abin da kake so a baka aljanna, ya kasa faɗi. Idan Allah ya faɗa sai ga yayi girma, sai ya ce da Allah, ya Rab atastahzi'u bi wa anta rabbul alamin. Suka ce a babin nan suke, a babin farin ciki ne suka faɗi wannan atattakhizuna huzwa. Amma duba da al'adansu da kuma yadda suke ganin annabin nasu ma kaman su ne, sun raina ma annabin, ba za su bari haka ba babin farin ciki, suna faɗi a babin istihza'i don su saba wannan din. Atattakhizuna huzwa, yanzu da kanmu za ka yi abun izgili. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, na neman sarin Allah da ce na zama cikin jahilai. Na malam.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Masha Allah. Wato shi da kansa abun ya dan masa gangiram haka. To a cikin suratul Bakara gaba ɗaya babu ayoyin da fassara su aka kame yake ba zai rabu ba kamar nan gurin. Daga Bakara har ƙarshe kowace aya kana iya raba kai tafsirin su, amma wannan a kankame suke. In ba ka hara su guri guda ba magana kabba zai fita ba. Shi yasa muka zo gaban da ya dace ya sai a gurin. Allah ya ce kalu da ulana rabbaka, waɗannan Yahudawa suke fada ma annabin su annabi Musa, ud'u lana rabbaka, ka roka ko ka tambaya mana mahaliccinka, yubayyin lana, yayi mana bayani da kansa, mahiya, yaya shanun take. Kala nabi Musa ya ce innahu yaqulu, lalle tabbasi Allah yana faɗin cewa innaha bakara, ita saniya ce, la faridun wala bikrun, ba tsohuwa bace ba kuma budurwa bace, awanun baina zalik, tana nan saka sakiya.
Faf'alu, ku dai ku aikata, ma tu'marun, abunda ake umurtan ku da shi. Kalu, sai suka ci har ila yau, ud'u lana rabbaka, ka dai tambaya mana mahaliccinka har yanzu, yubayyin lana, yayi mana bayanin, ma launuha, yaya launinta yake. Kala, Nabi Musa ya ce, innahu yaqulu, tabbas shi Allah yana faɗin, innaha bakara, ita saniya ce, safra, fasi fasi haka, faqi'un launuha, launinta yana cijewa, tasurrun nazirin, yana kuma faranta masu ganinta. Kalu, suka ci har ila yau, ud'u lana rabbaka, ka dai tambaya mana mahaliccinka har ila yau, yubayyin lana, yayi mana bayanin, mahiya, yaya dai take wannan shanun. Dalili kuwa shine innal bakara tashabaha alaina, don su shanaye suna rikitar da mu. Wa inna, mu fa da gaske, insha Allah la muhtadun, idan Allah ya so mu masu shiryuwa ne. Kala, Annabi Musa ya ce, innahu yaqulu, shi Allah tabbas yana faɗin, innaha bakara, ita saniya ce da la zalulun, ba horarriya bace ba, tusirul arda, balle tana noman kasa, wala taskil hars, kuma ba ta shayar da tsirrai, musallamatun, kubutacciya ce ba laifi, la shiyata fiha, babu dabbara dabbara ko dabbare dabbare a kalanta, ba aibi a kalanta. Kare suka ce, al'ana ji'ta bil haqq, to yanzu kam ka zo da gaskiya. Fa zabahuha, sai suka yanka ta, wa ma kadu yaf'alun, ba su ma so su yi ba, kawai suka yi ne. Wa iz qataltum nafsan, ku tuna fa sanda kuka kashe mutum rai, faddara'tum fiha, kuka tunkudawa juna laifin kisan, wallahu mukhrijun, shi ko Allah mai cirewa ne, ma duk abun da kuntum, kuka kasance, taktumuna, kuna boyewa. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha, muka ce ku ɗauki mataccen da wani sashin shanun, kazalika, kaman haka nan ne, yuhyi Allahu al-mauta, Allah ke raya matattu, wa yurikum ayatihi, yana nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, ko za ku yi tantantani, ku yi hankali. To wannan aya suka ce kalo ud'u lana rabbaka, wannan istikbar ne na banu Isra'ila, girman kai ne. Yaya za su ce da annabi su ud'u lana rabbaka, bayan ya umurce su da umarnin Allah, amma rububiyyan ma suka jingina ma Allah? Ud'u lana rabbaka suka jingina Musa kai, rububiyyan ma suka jingina Musa, kamar su ma ba Allah su ba ne ba. Wannan irin maganar nan ɗaya biyu yake faɗi, in ma kafiri ne zai faɗi wannan maganar, in ma ba kawai ne zai faɗi wannan maganar. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana, ka rokan mana mahalicinka yayi mana bayani. Yubayyin lana, yayi mana bayani. Yanzu wannan neman yana da wajihi a maganar nan? Wannan neman yana da wajihi? Lafazin farko, ya'murukum an tadhbahu bakara, ai lafazin da kansa bayyin ne, mutlaka ce, ba mujmal ba ne, balle kace a sai tafsili. Ku yanka shanu, to me na bayani kuma? Wani bayani kake buƙata har yanzu? In ba kangarewa dan adam ba irin Yahudawa. Idan mutum yake da kai akrim rajulan, ka girmama mutum, sai ka tambaya, tunda ce ka girmama mutum, mutum ne kawai, mutum ne, amma mutumin nan yaya yake, waye, bai buƙaci wannan tambayan ba. Kawai ta'annutu ne irin nasu. Kuma ina masu ce da shi maimakon yubayyin lana, ud'u lana rabbaka yubayyin lana, ka tambaya mana mahalici ka yayi mana bayani. To ina masu ce da Annabi Musa ka yi mana bayani, tunda kai dan saƙon Allah ne, tunda kai annabi ne, maganan Allah annabi ne yake bayani. To me yasa su ce da shi bayyin lana, kai mana bayani? Ka duba ta wurin kai suka macira annabi a tsakiyar su da Allah, wai ud'u lana rabbaka yubayyin lana. Yanzu in baka fahimci wani abu a shari'an Allah ba, waye kake so maka bayani? Ba annabi ne maka bayani ba? In ka ce bari Allah ya mana bayani, ai abun kauce da yawa. Kai mana bayani me Allah yake nufi, shine ai daidai da adabi ko? Amma suka ce wai ud'u lana rabbaka yubayyin lana, ka rokan mana mahalicinka yayi mana bayani, shi yayi mana bayani mahiya, mahiya, yaya shanun take. Wannan shaddadawa ne suka fara ajin farko, shaddadawa ne. Annabi Musa ya ce kala innahu yaqulu, Tabbas Allah yana cewa innaha bakaratun, ita saniya ce da la faridun, ba ta da girma sosai, ba tsohuwa ba ce, ba ta manyanta da yawa ba, wala bikrun, ba kuma wacce ba ta taɓa haihuwa ba, ita ce bikr. Ai bil aks ko kuma bididdi tatamayyadul ashiya, tunda an ɗauki gefe guda, to gefen za ta bayyana kanta da kanta. Da ya ce la faridun wala bikrun, ka fahimta menene faridun tunda an kawo bikir, ai tana fita a zahiri. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, fanfiru subatin aw infiru jami'a. Kalmar subat tana bayyana maka mukabalanta, tunda an ce aw infiru jami'a, kenan mutafarrikina ifradan. Kamar haka nan ne a nan ma la faridun wala bikir, tunda an ce maka bikir, to mukabalansa shine Farid, wanda ya manyanta shekarun ya tafi, ba irin wannan shanun za ku yanka. Kaga yanzu a nan an kara shaddada musu, tun an ce shanu sukan shishigi, to aka ce to yanzu la faridun wala bikrun, yanzu an kuntata kaɗan, an kawo wani zati wanda shi ba Farid ba, shi kuma ba bikir ba, awanun baina zalik, yakunu baina madha, yakunu baina faridan wa baina bikran. Kaga wannan shi ma wani wajihi ne na iskali da suka samu. To me yasa Allah ya ce awanun baina zalik, alhali abun biyu ne, Farid ne da bikir? Da ai yanzu a nan ismu isharar sai ya zama tasniya ai, tunda abun guda biyu ne. Kuma hakan ismu ishara ya zama tasniya kan abu biyu wajibi ne, ba jaiz ba, jaiz ba ne. To ya aka ce awanun baina zalik, aka ce ai bainal mazkur ne, awanun baina zalik, baina hadha wa hadha, wato la hadha wa la hadha, shi ba wannan ba, shi ba wannan ba, tunda ba wannan ba wannan ba, yanzu ba biyu ba ne, yana saka sai kiyan nan ne, awanun baina zalik. Allah ya ce faf'alu ma tumarun, faf'alu ma tu'marun. Wannan magana Annabi Musa ne kenan, ku yi abun da aka umurce ku da shi. Da kuwa Allah sai ya ce ku yi abu da na ce ku yi, amma shi ce faf'alu ma tu'marun, ku yi abun da aka umurce ku da shi. Kaga shi ma wannan yanzu ya toshe ƙofar tashdidi har yanzu, ai shaddadawa ai babu har yanzu, tunda a nan ya ce muku faf'alu ma tu'marun, ba ma sai ku ka tambaya ba, yubayyana na kaza. Tunda ya ce faf'alu ma tu'marun, ai an toshe ƙofar ka tambaya har yanzu, ai ba ƙofar tambaya har yanzu, tunda muka faf'alu ma tu'marun, ku yi abun da aka ce ku yi, ku yi din. Ba su kosa ba, wai suka ce wai ud'u lana rabbaka, har dai yanzu ka tambaya, yubayyin lana ma launuha, yaya launin yake. Yanzu a nan fasalu anil launi ma anna ayya launin yumkin, tunda an ce bakara kowane launi zai yi, kuma an ce faf'alu ma tumarun, kowane launi ku yi zai yi, amma wai ma launuha, ai ayya shay'in launuha, yaya kalan yake, baida, sauda, safra, furka, yaya launin yake? Wai suna tambaya launin shanun yaya yake. Ya ce to Allah yana cewa innaha safra, yalo ce shar ko fasi-fasi, safra'u, kuma faki'un launuha, launin shanun mai sanani, launi ne mai sanani, in yalo ne, yalo ne mai sanani, fasi-fasi ne, fasi-fasi ne mai yana ciza, wato kalan baya ɗaukar wani kala daban sai kala guda, a kala guda ma shar yake, faki'un launuha. Alfaki'u yani as-safi kenan. E, kala ce kala guda, ai shadidu sufra, yalon ma ya fita char, faki'un launuha. Yanzu a nan an ce faki'un launuha tasurrun nazirin. Yanzu abu uku aka shaddada musu: safra na farko, na biyu faki'un launuha, na uku tasurrun nazirin. Yanzu in ba safra'u ba, ba shi ba ne ko? Bayan safra'u din, in ba faki'i ba, ba shi ba ne. Kare zama yellow dan fasi dan haske haske haka, a yana yellow shar kawai. Kaga shaddadawa na biyu.
Sannan kuma ya zama tasurrun nazirin, yana burge mai kallo. In ba burge kuma ba zai yi ba kenan. Kaga kuntatawan ya kara masuwa. Amma sun sai a haka? Ba su tsaya ba, suka ce a qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Wannan yanzu talab na uku kenan. Yanzu nema na uku, ka tambaya mana mahalicinka yayi mana bayani yaya yake. Wannan mahiya da bai da na farko. Na farko mahiya bizat, zatin ne mahiya. Yanzu wannan mahiya a yani al'amal, yaya aikin shanun, wani irin aiki yake, wani baya yi. Kaga mahiya na farko yaya zatin shanun yake. Yanzu mahiya kuma yaya yana aiki shanun ko baya aiki. Kaji malam, mahiya ya ce innal bakara tashabaha alayna, suka ce wai sun rikitar da mu. Ina rikitarwa? Su suka rikitar da kansu ai. Tun an ce ku yanka, kuna kumasa nan, kumasa nan, kuna ta kuntatawa kanku, ku ce yanzu kuma wai tashabaha alaina. Ba wani tashabaha alaina nan gurin. Ai alhaqiqa annahu laysa fi hadha ishtibah, ba wani ishtibah. Idh zukira lahum annaha bakara wa zukira lahum sinnuha, shanu shekaranta tana tsakanin kaza da kaza. Kaga an ambata musu shanun, an ambata musu shekaran shanun, an ambata musu launin shanun. To ina tashabuhu anan? Me ya rage jama'a? Shanu ne ba rago ba. Na ɗaya, bayan shanun to kuma ya zama shekaran la faridun wala bikrun, sannan kalan safura, sannan kuma menene fakin tasurrun nadirin. To me tashabuhu har yanzu? Me rikicin a ciki? Me ya rikitar da su a ciki har yanzu? In ba ta'annut irin nasu ba, waya ya kamata a gaya mana aikin yaya yake, wani irin yana aiki ko baya aiki? In yana aiki fa, in kuma baya aiki fa, za su fasa ne? Wai ma hiya innal bakara tashabaha alaina wa inna insha Allahu la muhtadun. Mu fa idan Allah ya so masu shiryuwa ne. Ka duba takidi guda uku, inna da lamun na la muhtadun da kuma jumla ismiya. Taukidi, ka duba jumla ya samu taukidi guda uku. Wa inna jumla ismiya ne ba, ga taukidi, ga la muhtadun, ga tabbas lamun na taukidi, jumla taukidi guda uku suka yi. Wannan shine ablagu min jumla fi'iliya. Irin wannan jumla ya fi jumla fi'iliya samun karfi. Amma yanzu a nan insha Allah ɗin nan na neman mafita ne ko da gaske suke faɗi? Yanzu sun sa insha Allah a ciki, idan bai yi ba sai ce to Allah ne bai so ba. Amma in kuma da gaske suke faɗi a zuci ne, insha Allah la muhtadun a zuci suke faɗi, to za su shiryu. Shawar magabata suna cewa law lam yaqulu insha Allah, inda ba su ce insha Allah ba, lam yahtadu ilaiha abadan, ba su shiryuwa kwata-kwata. Wato a wannan maganar na magabata, faɗin su insha Allah la muhtadun, kuma da suka faɗi hakan to garramarsa ya kare a wannan gurin. Shine suka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana son insha Allah. Allah yana son insha Allah cikin magana. Aka ce akwai annabawa guda biyu suka yi wani abu, don ba su ce insha Allahu ba, Allah ya kiyaye musu abun. Allah ya fi son annabawa sama da kowa a duniya. Daga wanda Allah yake so annabawa, daga wanda Allah baya so a duniya kaka ba irinsu kamar Yajuj da Majuj da Yahudawa. Duk halittan Allah wanda Allah ya fi ki Yajuj da Majuj da kuma Yahudawa ne da Dajjal. To amma su ma da suka yi amfani da insha Allah sai Allah ya datar da su. Ga wayanda yana so din ba su sa insha Allah cikin zancen su ba, Allah ya kiyaye abun. Ga wayanda baya son su, amma da suka yi amfani da insha Allah sai Allah ya datar da su. Farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan Zulkarnain, akan Ar-Ruh, akan Ashabul Kahfi. Yace gobe zan fada muku, gobe zan ba ku labarin su. Da aka yi goben wahayi yaki zuwa. Ba abun da ya hana wahayi zuwa sai dai rashin faɗin sa insha Allah. Aka yi kwanaki kafin wahayi ya zo. Da wahayi ya Allah kira shi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kar ka ce nan gaba za ka wani abu gobe face fa sai ka sa insha Allah a ciki. Haka Allah ya ga annabi sa, ashe Allah yana son insha Allah. Haka Annabi Sulaiman alaihi salam a cikin hadisi Imam Bukhari yace la atufanna laila, a wannan daren zan kusaci mi'ata imra'a aw tis'in wa tis'ina, zan kusaci mata 100 a daren yau. Yana da mata 100. Zan kwanta da mata 100 a yau. Malam, malam, kai malam, ai wani abu sai annabawa. Shi namiji a kuda shi ai namiji yake, shi yasa aka bashi mata huɗu. Kada shiga wani babu tukunna yanzu. Yace latufannan laila, a daren yau zan zagaya mata 100. Riwaya ce ko mata 99 zan zagaya su. Kulluhunna yati bi farisin yujahidu fi sabilillah. Kuma duk mata idan na kusance su za su yi ciki, kuma su haifi namiji baraden yaki, su yi yaki. Kalahu sahibuhu, wani daga gefen sai ya ce insha Allah, ya tunatar da shi insha Allah, wa lam yakul insha Allah. Annabi Sulaiman bai ce insha Allah ba. Ya kusaci mata 100 a daren yayi, ko 99 dukkan su a daren ya zagaya su kakaf. Amma annabi ya ce dukkan su ba wanda ta yi ciki ko ɗaya, ba wanda ta yi ciki guda ɗaya ma aka ce rabi na ta yi rabin ciki ta yi ko ta bari ne, ko mace ta haifa ko rabi kawai, annabi ce rabi rabi ta yi. To sai ma'aiki ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law qala insha Allah lajahadu fi sabilillahi fursanan ajma'un. Annabi ya ce wallahi inda Annabi Sulaiman ya ce insha Allah, da kuwa zai samu mazaje barade na yaki kuma sun yi yaki fi sabilillahi. Kaga ashe kenan tunda annabi ce law qala insha Allah, kenan ashe rashin faɗin sa insha Allah ne yasa bai samu ba. Don annabi ya ce wallahi da ya fara da ya samu. Haka annabi ya ce. Kaga ga annaba guda biyu sukan ba su yi amfani da kalmar insha Allah ba, Allah yake cimma wannan burin. Sannan Yahudawa gashi anan sun ce wa inna insha Allah, bayan gardaman da suka yi tayi udu ulana udu ulana, suka ce insha Allah, sai abun kuma yayi. To haka Yajuj da Majuj, annabi ya ce yanzu haka duk sanda aka waye gari akwai wannan toshiyan da Zulkarnaini yayi, suna ƙoƙari su rusa su shiga cikin duniya, suna kankarewa kullum kullum. Annabi ya ce suna yi, su kankare, su kankare, su kankare. Idan dare yayi ba sa gani mai kyau, sai su ce bari mu bari gobe idan muka zo sai mu wuce. Sai gobe in sun zo babu, Allah ya mayar da abun kaman ba su taba ba. Haka Allah ne kawai yake so ya rufa mana asiri yanzu kawai mu rayu tukuna yanzu. In sun dawo gobe abun Allah ya mayar shi normal kamar ba su taba ba. Sai su kara kankara, kankarawa, kankarawa, kankara. Idan dare yayi abu sau ɗan kaɗan, sai su ce ku bari gobe idan ya zo muka zo sai mu karasa, don ba su ce insha Allah ba. Sanda Allah zai so su shigo duniyar, idan suka kankace gobe insha Allahu za mu wuce. Annabi ya ce to idan aka waye gari idan suka zo su ga inda suka bari haka Allah bai maida shi kamar su ba ba, sai su wuce a ruwan sanyi. Kaga kenan ashe abun da ya togaita su suma din kalmar insha Allah ne, to da an ba da sun fara yanzu da an wuce gurin. Sannan kuma Akwai annabin da Annabi Musa din kenan ya yi amfani da kalmar insha Allah din, amma Allah bai yi abun ba kuma. Don ba dole bane don kasa insha Allah Allah ya yi abun. Ana Annabi Musa ya je har da Khidir, amma yace da Khidir satajiduni insha Allah sabiran wala asilaka amran, amma karshe mai zama lan tastati ma iya sabran. Sannan kuma akwai insha Allah tahqiq, akwai kuma insha Allah ta'liq. Insha Allah tahqiqi shine ka faɗi insha Allah ba don kana so abun ya faru bisa muradin ka bane, a za ka faɗa ne don ka tabbatar tabbas haka zai faru. Misali, idan ka je makabarta, Annabi ya koyar da addu'a: assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum. To kalmar ka wa inna insha Allah bikum lahiqun, baraka mutu bane ba insha Allah ba, baraka mutu ba kenan. Kana fari insha Allah don ko za ka mutu ko baraka mutu ba ne, ko ka faɗa ko ba ka ai za ka mutu ko. To wannan insha Allah na tahqiqi ne, ba na ta'aliki ba ne. Insha Allah tahqiqan la ta'alikan. Wasu ka ce ba faɗin Allah wa qala dkhulu misra insha Allah aminin ma na tahqiqi, don shine sarki a garin, shi yake da sulta, in maza ya cuce su shine zai yi, yana wannan power. To wannan shi insha Allah na shi marin na tahqiqi ne ba na ta'aliki ba ne. Haka nan kuma kala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wa ma uridu an ashukka alayk satajidu insha Allah min as-salihin. Shi ma na insha Allah shi na tahqiqi aka ce, ba na ta'aliki bane, amma shi duka biyu zai iya daukawa. Haka nan kuma falamma balaga ma husaya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajidun insha Allah min as-sabirin. Shi ma insha Allah anan din na tahqiqi ne ba na ta'aliki ba. To insha Allah ta'aliki shine zan yi gobe insha Allah, zan yi jibi insha Allah, zan yi anjima insha Allah. Wannan na insha Allah na ta'alik ne ba na tahqiq ba ne. Suka ce kuma insha Allah ta'aliki ma idan kai, idan abun kana so ya faru bisa muradinka, bisa yadda kake so, sai ka gabatar insha Allah kafin kai. Bayan kai idan abun ya faru bisa yadda kake so abun ya zo maka, to sai ka ce masha Allah kuma. Walau la dakhalta jannataka qulta masha Allah la quwwata illa billah. Kafin ya faru bisa muradi cewa za ka insha Allah, bayan ya faru bisa muradi cewa za ka yi masha Allah. Allahu alam. Wa inna insha Allah la muhtadun, insha Allah za mu shiryu. Kala annabi Musa yace innahu yaqulu, Allah dai yana cewa innaha bakaratun, ita saniya ce, la zalulun tusirul arda, ba a horar da ita ba, ba horarriya ba ce, don ba kowane shanu bane yake noma, sai an hore, sai an horar da shanu kafin sai ya iya ya saba ko da hancin da koya masa komai kafin ya saba zai noma. To ita wannan la zalulun ba horarriya ba ce, tusirul arda, wanda take noma, take nome kasa, ba irin hakan bane. Ita kenan wannan ba ta noma, kun gane, ba ta noma. Wala taskil harsa, kuma ba ta shayar da shuki, ba ta shayar da gonaki. Ita ba kenan ba ta aiki kenan ko, babu noma babu shayarwa. Aka ce musallama, kubutacce ne, ba aibi tare da ita kuma. Musallama lafiyayya ce, kubutacciya ce, lashiya tafiha, babu wani launi da yake cakuɗa da launinsa, launi guda ne garau yake da shi. Tasurrun nadirin, yana kuma faranta masu kallonsa. Don kun san nan da aka ce la zalulun tusirul arda wala taskil harsa musallamatun la shiyata fiha. Jiya mun faɗa daga wannan Abu Hanifa ya ɗauka cewa kalmar bakara tana ya ɗaukawa namiji, amma wannan zubin tunda namiji shine mai noma ko namiji shine mai noma, to shi wannan aka ce shi baya noma kenan, saniya ce.
Ba sa ba ne. Shi ko shanu dama daga aikinsa akwai noma din. Bal ma kusan don haka ne maka halitte su aka faɗa. A riwaya Imam Bukhari haka. Annabi cewa yayi, wani mutum yana tafiya da shanunsa yana kiwo, sai ya kai rashin dace, sai kura ta fito musu a dajin. To da kura ta fito musu aka yi yana tafiya da shanunsa dai, sai ya daki shanun ta baya kai. Shi makiyayin sai ya daki shanun da sanda ta baya. Annabi ya ce sai shanun ya juya ga mutumin. Shanu ya ce a mutumin, ba halicce ne don ka dake ni. Ya ce shanu ya ce da mutumin, ba halicce ne ba don ka dake ni, an halicce don in ma noma. Kaga ya ce ba halicce ne ba don ka dake ni, an halicce ne don noma. Haka annabi ya faɗa. To kaga ce kenan daga aikin shanu mene? Noma akwai. To shi ma amma wannan shi baya noman. Aka fitar da sifa a zahiri kenan. To musallamatun la shata fiha, sai suka ce qalul ana jita bil haqq, da yanzu dai ka zo da gaskiya. To da fa da ba gaskiya zo da shi ba. Shi yasa ka ce to kenan wannan al'ana jita bil haqq ɗin nan yana da alaka da atattahiduna huzwa, don da shi suka buɗe zancen dama. To kenan tun da can ba su tashi akan huzuwa din ba, sai yanzu su za su tashi akan huzuwa din. Yanzu kam al'ana yanzu kaga ismu zamani ai, tun da can ba gaskiya ke fara ba, yanzu din yanzu hadir ne kuma fa waqtul hadir ne, yanzu din yanzu ka zo da gaskiya. Al'ana jita bil haqq, yanzu ka zo da gaskiya. To sai me suka yi? Fa zabahuha, sai suka yanka. Tunda yanzu gaskiya ai suka ce ya zo ba, suka nemi wannan sifar da wannan shekarun da wannan. Akwai Isra'iliyat wanda aka nema wajensa, wai wani waliyi ne aka ja ka. Ni ba na son sa Isra'iliyat wanda annabi ya ce kar ku gaskata, kar ku karyata. Usaimin ya ce ba in ka ga ma zahirin ma da siyakin ayan sa su shakaro magaba da mutumin ma wai waliyi ne yana biyayya ga iyayensa, sai aka zai ce shi ba zai sai ba sai in an cika masa fatan shanun da dinari. Ya ce duk wannan magana ce wanda ba ta majingina a shari'a kwata kwata. Kawai dai an samu shanu, a ina ka samu ba Allah bai faɗa ba, ina ruwanka? Cewa ka san a ina aka samu, a gurin wa aka samu, nawa aka siya, wannan aka ci ka sani. Sun yi ta'annuti, an sa su yanka, yanzu sun samu sun yanka, fa zabahuwa kawai shikenan sun yanka. Sun yanka, fa zabahuha wa ma kadu, kamar dai ba za su yi ba, sai suka yi. Wa ma kadu yaf'alun. Allah ya ce wa iz qataltum nafsan, kuma ku tuna sanda kuka share. Kaga yanzu jumla mu mun fara, wannan shine farkon magana kafin inna la ya amurukum an tadhbahu bakara. Wannan shine farko, wancan shine ƙarshe, amma ƙarshen ya zo a face, yanzu ne farkon yake zuwa. A fahimta wani su malamai kenan. Wa idh qataltum nafsan, sanda kuka kashe rai. Wannan wani yake na wajen ba Yahudi ba, na fara muku wanda ke kashe annabi ma a wajen shi kashe rai kuma wani abu ne mai wuya. Ba Yahudi kataltum nafsan, kuka kashe rai, faddaratum fiha, kuka tunkuda wa juna laifin kisan. Wannan ya ce ba ne ba ne, wane ne, ko gidansu wane ne, ko yana turawa juna suna ɓoye wa ya kashe wani, wa ya kisan nan. Faddaratum fiha, amma wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, ay muzhir. Allah ai zai bayyana mana kuke nan boyewa din. Allah mai bayyana zai nuna wa duniya yaya yake. Fa kul nadribuhu bi ba'dihha. Allah ya ce fa kunna, amma nan fa kunna ba kai sai Allah ya musu magana su yanka ba ko su daka bayan. Anan yanzu Annabi Musa ne a yake musu su yanka din, amma Allah ya ce fa kunna. Kun ga ko kun gane? Yanzu anan fa kul nadribuhu bi ba'dihha, alqailu man? Alqailu huwa Allah. Allah ne mai cewa fa kunna, amma an tarikil wahyi ila nabihi Musa. Allah ne ta hanyar wahayi zuwa ga Annabi Musa ya fada musu su daka wannan mamacin da wani sashin shanu. Fa kul nadribuhu bi ba'dihha. Daidai yake da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'anance, La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. To kalman fa idza qara'nahu, waye mai karanta wa annabi? Allah ne kai tsaye ko Jibrilu? Jibrilu ne. Allah bai karanta wa annabi Qur'ani kai tsaye ba. Jibrilu zai karanta wa, ya zo ya karanta wa annabi kai tsaye. Amma Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, babi na farko, fasali na farko, shi Shehu Tijjani Allah ne da kansa ya karanta masa Qur'ani a riwayan Warash, wadduhe ɗin nan. To ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallama, oga kwata-kwata kenan, wanda matsayinsa intaha ne, shi ma ba Allah ne kai tsaye ya karantar da shi Qur'ani ba. Wai kuma suka ce, kama cikin al-Yawaqit, Jawahirul Yawaqit, wai suka ce wai annabi kafin mala'ika Jibrilu ya koyar da annabi ma shi ya sani. Wai annabi kafin ma koyar da shi, shi ya san Qur'ani. Wai a nan la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, wai shi ya ma san abu da Jibrilu kafin ya fara ma shi ƙoƙarin ya karanta wa Jibrilu, don shi ya sani. A cikin Hadhihi Sufiya suka ce wai annabi ya kira Jibrilu, in ya kama masa wahayi sai ya ce, kana so ka san waye ma yake aiko ka ka kawo mu? Ya ce eh. Ya ce to idan ka je sanda za baka ayar ka kawo mun, daga shamakin ka daga labulen, wai sun raka labulen da ina gida mu ne wasa tsakaninsa da Allah ma. Daga labulen ka ga waye yake gaya maka. Wai da ya zo sai da ya daga labulen sai ya ga shi annabi ne ma yake ba shi kawo saƙon. Kaga wani gatanan gatanan kuma la. To fa qulna idribuhu bi ba'diha, muka ce ku daki mamacin da wani sashin shanun. Kaga na ma an yi tilaki, cinya ne, kafa ne, wuya ne, kai ne, kofoto ne, ƙaho ne, kawai idribuhu bi ba'diha, ku ɗauki wani sashin naman, babban nama, ƙaramin nama, ko a ina ma ku ɗauki wani sashin ku dake shi da ku daki mamacin da shi, zai tashi. Kaga na ma musu itilaki. To mu bai kamata ba mun tafsir sai mu ce kai aka ɗauka, a cinya aka ɗauka, a baya aka, gadon baya aka ɗauka, a toson nan ne aka ɗauka. Wa ya gaya maka? Allah mai ci bi ba'diha. Kai yana ka gane? Annabi ne ya gaya maka da toson aka daka? Annabi ne ce maka da kafa da ƙaho da wa ya gaya maka? Kai shi shigi fa malam. Qur'ani fa yake magana, magana Allah fa kake fasara kuma ka sa naka a ciki. Yanzu Allah ce maka wa ya gaya maka, me zaka ce ma Allah? Sanda ka zauna kan kujera kace zaka fassara Qur'ani, ma'ana kenan zaka gaya mutane abin da Allah ya faɗa. Shine wanda kake nufi. To in ka sa naka, kai Allah ne? To me zaka ce ma Allah an jima? Yanzu mutane fa sanda kake magana fa, kai hotonka suke gani, amma abin da kake furtawa ne a kunne su yake aiki, don su san magana na mahaliccin su yanzu yake aiki a gurin. Ka sa naka a ciki fa, ya za ka sa naka a ciki? Ba ka da wannan hurriya, ba ka da wannan daman. Kawai Allah ya ce fa qulna idribuhu bi ba'diha, muka ce ku dake shi da sashin shanu, sun dai daka da kowane irin sashi. Allah ya ce kazalika, haka nan ne, yuhyillahu al-mauta, Allah yake raya matattu, ay mislu ihya'i hadhal qatil, kamar yadda ya rayar da wannan aka kashe. Wanda aka kashe fa ake so ya tashi yanzu, ya tashi kuma ya yi bayani wa ya kashe shi. Don wani fa yanzu duk wani abu ake fa. Wannan ya tashi ya yi kuma yi bayani, ya gaya wa ya kashe shi. To kamar yadda muka raya da wannan matattun a ido ku kuka kalla, haka nan yuhyillahu al-mauta, matattun ma kakaf tashi mutum ɗaya ne kawai. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce halittan ku kakaf Da na kashe ku kakaf, da in tayar da ku kakaf, kamar mutum ɗaya ne kawai. Kar ka ɗauka yanzu yau wannan zai mutu, gobe wannan zai mutu, ka ɗauka kamar wani aiki ne mai nauyi a gurin Allah. Wallahi haka yake so kawai, la yajma'annakum ne. Ila yawmil zai tara ku ne. Tarawa shine wannan ya zo aje, wancan ya zo ka aje, shine tarawa ba? In an ce ka tara kuɗi, ya zaka ka tara kuɗi? Yau ka aje dubun ka ɗaya, gobe ka hada da 1000 ya zama biyu, gobe ka hada dubu, ba shine tarawa ba? Nan ma shine la yajma'annakum, tara ku zai, wannan yau ya mutu a aje shi ba, wancan ya mutu a aje shi, wancan ya mutu a aje shi, sai an tara kakaf sai a tashi, to ku tashi gaba ɗaya. To haka kawai yake so yayi wa kansa, an ba don haka ba wallahi dukkan ku kai kalma ɗaya ne, mutu sai ku mutu. Don haka yayi wa gari guda, gari guda, kharaju min diyarihim wa hum uluf uluf, dubbai, hazar al-maut fa qala lahum Allah mutu. Mala haka ne kawai, kawai ku mutu dukka za ku kwanta kuma ku tashi, shi kenan ku tashi kawai, ba wani abu mai nauyi malam. Wa ma amruna illa wahida kalamhin bil basar, kaman kifta ne kawai mu ce ku tashi kawai, sai ku tashi kawai. Malam Allah fa yake magana. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta in kanat illa sayha wahida fa iza hum jami'un ladaina. Haba malam, ya ce ba komai ba ne fa, in na son tara ku kawai busa kawai guda ɗaya za a kawai ko ga kowa, fa iza hum, fujaiya ne ma fa, fa iza hum jami'un ladaina muhdarun. Sai ka ga su kawai gaba da a gaban mu ga su a tsaye, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. To kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka nan Allah yake raya matattu, wa yurikum ayatihi. Kauniya ne? Eh, tunda kauniya ce ai raya da matacce. Ayatihi shar'iyya ce? Eh, tunda dukan a dakarin dukan a shar'iyya ce. Wato duka biyu, yurikum ayatihi al-kauniyya, shar'iyya, duk yana nuna muku. A shi na kuna kallo, la'allakum ta'qilun, ko ai hankali. La'alla li ta'lil ne, ai li ajli an ta'qilu anillah, don ku hankalta da lamarin Allah ne aka yi muku hakan, don ku samu hankali zai dabaibaye ku, ku daina shiga hurumin Allah ne aka yi muku wannan din, don ku san Allah daban, mutum daban, ku waye ku gane, shi yasa aka yi muku haka. Daidai yake da faɗin Allah, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifi riyahi was sahabi musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin limadha liqaumin yaqilun. Kaga wannan a cikin akwai ayatul kauniya, akwai kuma ayatul, kuma da yawa yawa su wannan kauniya ne. Haka nan wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyi bihi al-arda ba'da mautiha inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Kuma duk kuma wannan kauniya ce ita ma. Haka nan kuma i'lamu anna Allah yuhyi al-arda ba'da mautiha kad bayyana lakum ayati la'allakum taqilun. Duk kauniya ce. Haka nan kuma za a tada ku don ku hankalta. To a wannan gaba, shin wannan mutum matacce ne, gawa ne, sai ya tashi, sai ya yi bayani, sai aka karɓa bayanin. To yanzu me hukuncin wannan magana? Shi waye wanda ya yi magana nan? Mai rai ne ko gawa? Wanda ya mutu ya tashi ya yi bayani ga wanda ya kashe gawa, aka karɓi shaidansa, aka yi aiki da abun da ya faɗa. Shi wannan mutumin kuma da ya ba da shaidansa ya kara kwanciya abun shi, sai ya kara mutuwa. To shi wannan mutumin mai rai ne ya yi magana ko matacce ne ya yi magana?
Mai rai ne kafin mai rai ne sanda ya yi magana. Na'am.
Imam Malik alaihi rahmatullah ya wani fahimtar da ba wanda ya fahimta a gurin game da wannan maganar. Riwayar Ibn al-Qasim Da Ibn Wahab akan kasama bisa ga magana wannan mutumin da yake dami inda fulan, abin da ya faɗa kenan, dami inda fulan, wane ne ya kashe ni, jini na yana gurinsa. Imam Malik ya ce haza mimma yubayyinu anna qawlal mayyiti dami inda fulan maqbulun wa yuqsimu alaihi. Kenan ya ce ma kuma sanda ai aka tada shi yanzu yana barin masu rai ne, yanzu mai rai ne yake magana. In ma ya kara mutu tukuna to yanzu ya mutu, amma sanda ya farfado yana magana to yanzu mai rai dare yake da kafin ma ya mutu din, dole maganar shi abun karɓuwa ne. To yana da shaidu? Eh, tunda yanzu harkan jini ne, yanzu maganar mutuwa diya ma za a biya yanzu. To mutum ɗaya zai faɗi abu kuma a karɓa ba shaida? Me nam? Kawai kasan malikiya kuma shaidu biyu za a kawo, maso al'amarin jini kan ma ba abun wasa ba ne. To wannan a zahiri hujjan ya ma wuce biyu ai. Matacce ya tashi, ai an gama hujja nan gurin. Yanzu sai har ka bukaci, sai ka bukaci shaida yanzu. Malam wanda ya ga lahira ma ya dawo. Matacce ya tashi, ku kai ku yi wannan kafin ya tashi, ku yi wa, ku yi kaza, ku yi kaza, ku kai abun, sai ya tashi ya zauna, sai ya yi bayani. Wai suka ce ina shaidanka? Ai wallahi tashi sama kada shaida ne, zuwan sama daga lahira kada ya shaida ne. Wallahi ya je ya dawo ba, kuma ya ce ba dami da fulan, an gama shaida ko huɗu ma ya kai, ba ma biyu ba, ya kai shaida huɗu alquran nan. Shi yasa aka ce ya daga cikin dakikin ilmin Imam Malik alaihi rahmatullah a wannan gaba. Ya dai? Kuna haka haka haka, wani ya ce haka, wani ya ce haka. To mu cika da fatiha mana, abun nan tambaya mana, ni wani zo gaban sai yawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya yana cewa malam a wajen aiki, ya ce a wajen aiki sun sa shi gaba.
Na'am.
Suna mishi kazafi saboda su karɓi makamin shi suna ba su. Yace wani irin addu'a zai yi Allah ya kuɓuta su?
Wannan matambayin yana mai cewa a wajen aikin su an sa shi gaba, an sako shi gaba, ana ta yi masa kazafi don a yanda zai fita wani ya gaji gurin. Wani addu'a zai yi? Tambaya sa kenan, wani addu'a zai yi? Ka karanta Falaki da Nasi sau da yawa. Eh, karanta Falaki da Nasi, duk mabarnacin Allah zai shiga tsakanin ku da shi. Kuma ka tsaya kan gaskiya ka don ba ci galaba kanka ba. Ko da ka bar nan zaka wuce inda yafi nan ne. Tabbas ko shakka babu. Na'am.
Wannan ma yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ke tambayar shi ne ya kasance mai yawan wasu wasu a zuciyarsa akan addini. Yace malam idan da zai faɗa abin da yake wasu wasu zai har ridda ma zai sa. Yace wannan munafunci ne ko kuma?
Wannan kowa ma yana yi. Annabi ya ce kowa yana yi. Kar maka tuhumi imaninka, kana da imaninka, ba kai munafiki ba ne. Kar maka ce kai munafiki ne, kai ba munafiki ba ne. Wai ya ce yana wasu wasu da yawa, yana wasu wasu da yawa, har a cikin addini ma wata yana wasu wasu da yawa. To wannan anya ba munafici ba, ba munafici ba ne. Annabi ya ce kowa ma yana yin haka. Annabi ya ce yana ga sahabbai ma wanda sun fi ka imani ko yake gaya wa sahabbai, ɗayanku shedan zai zo masa wasi-wasi a zuciya. Tun yana wa ya halicci kaza sai ya ce maka Allah ma wa ya halicce shi. Haka annabi ya ce, ya ce Allah ma wa ya halicce shi.
Kuna jin haka ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, haka annabi ya ce. To in ka fara ji sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka bari haka, amma kar ka tuhumi imaninka. Duk bil adama akwai sanda zuciyarsa za ta saga masa wani abu inda zai furta zai kafirta. Haka sahabbai suka gaya annabi, san wata ran zuciya mu yana saka mana wani abu da inda za mu furta a baka da kafirta za mu yi. Allah ya ce Allah baya kama mutum da abun da ke na zuciya ne, sai in ka furta ka yarda da wannan din. Saboda haka irin wani bai fara zuciyanka nan, kar ka kore shi da a'udhu billahi. Wasu wasu dama akwai, amma rashin yardanka da kuma gujewa annan abun shi zai samar da kai. Kwarai kuwa, kowa ma yana wannan yanayin. Na'am.
A wani ma yana cewa shin daga hannu a yayin alkunut ko tahajjud akwai sunna?
Za ka daga iya bukatanka. Ibn Qayyim ya ce bukatanka ne zai nuna. In kana buƙata da yawa, ka da matsala wallahi da yawa. Ibn Qayyim ya ce har amatanka ana gani ka daga haka. Don ka duka yana in bukatanka tsakiya tsakiya to sai kai haka. In kuma ka ne sai kai haka.
Wannan bayana cewa assalamu alaikum.
Amma kar kai haka fa. Wai kuma kar ka ci kaman ka sake ba zai zube abin ka kasa. Wai wani shi ya haka, shi yana da bari mai hada tsakanin tukuna wa shi haka baya gane, sai ya hada tsakanin hannayen biyu. Bayan ya hada kuma in ya gama yana ga kamar in ya haka abin zai zube ne. Ko ya wani haka, ko ya haka.
Wannan bayana cewa yake malam, shin mumini baya karya ne?
Mun Eh?
Karya ne. Yace mumini baya karya ne, yace ya.
Me wani kariya yake nufi? Ina ga kamar shi ke tambaya ko?
Eh.
Mumini baya kariya, to wani kariya yake nufi? Kariya mana. Kariya kariya kawai. Kariya, mumini baya kariya. Ya nufi tambaya na kai wa annabi ne. Aka ce annabi ya rasulullah, shin mumini zai yi sata? Annabi ce zai yi. Aka ce to mumini zai yi zina? Annabi ce zai yi. Aka ce to mumini zai yi kariya? Annabi ce mumini ba zai kariya ba. Haka annabi ya ce mumini zai yi zina, mumini zai yi sata, amma ne ce mumini baya yin kariya. To annabi haka ya bari, annabi ya ce mumini baya yin kariya, kowane irin nau'in kariya mumini baya yi, mumini gaskiya baya yi. Eh, ƙwarai kuwa. Ko za a kashe shi gaskiya zai faɗa, muminin gaskiya kam baya kariya. Kariya da sai dai kariya ne mataki mataki mataki, amma dai wajen kariya kam kowane kariya shi baya yi. Kwarai, kariya da za ka yi hakkin Allah daban yake na za ka yi da hakkin annabi. Wanda yake za ka yi hakkin annabi daban yake na za ka yi hakkin malamai. A hakkin malamai daban yake da hakkin sarakuna. Daban da ba musu test test ne, amma kowanne da mumini baya yi. Kwarai kuwa. Sai dai akwai kuma abin da yake ɗauke sunan kariya amma ba kariya ba ne. Ana maso kai. Kamar yadda suna cewa in an kama ku ana yaki musulmai da arna ne, sai aka kama musulmi. In za tambaye arna su ce to ko kaman ku nawa? In ku bace 10,000 ba, don sun firita suka ce kai mun kai 20,000 fa. Aka ce wannan kariyan daidai ne. Ko don za ka yi sulhu tsakanin mutane sun yi fada ba sa magana da juna, sai ka ce yanzu muka rabu da wane, yana so man da za ku da abun zai wuce ma a ba juna haƙuri kawai ya wuce. Alhali kuma bai fada ba. Ta hanyar da kariya ka hada kansu, to wannan mashi ma ya halatta. Haka nan kuma soyayya, masoyayyarka a ce ina ƙauna nake zan mutu don ke, kuma ba kansu ma baraka mutuwa fa. Wai rabin raina rabi a wallahi ko kwata bata kai ba wallahi. Ayi mana wanda ka wala mana wancan ai tana gidansu har yanzu. Wancan ai ba naka ba yana wannan wancan posel ne yayi. Ale wallah duk wacce take gidansu ai posel ne. Kayan kasuwa kuma naka ne. Ka mallaka kai tokze, sake murya, sake magana. Annabi yana yi fa. Wallahi annabi yana yi. Ai duk namiji bai yi magana ba, bai ma san sunna ba har yanzu. Ahlus sunna gangariya ya fi kowa rafa mace fa.
Shikenan, ita ma na gaba.
Dan Allah
Yana cewa a cikin rubutu wannan sun saba yawancin so da yawa mun faɗa. Ana a maimakon su ce don Allah sai su ce dan Allah. Suna sa DAN, dan Allah a gaya wa malam kaza, dan Allah a yi kaza. Ba to dan Allah ba, don Allah ne. DON ne. Don Allah a gaya wa malam, don Allah a amsa mun, don shine daidai, kar ku sa dan DAN. Kwarai, wannan shi yake so ya tambaye ya kai. Kace ya kare? To in akwai in public biyu, in kuma babu sai mai fatiya mu.
Nan ce kudubi mai ake nufi kuma arifi ce?
Kowane kutubi arifi ne, ba kowane arifi ne kutubi ba. Kowane kutubi arifi ne, ba kowane arifi ne kutubi ba. Wato kamar arifi matsayin farko ne, kutubi ko matsayin biye da arifi ne. Kutubi, akwai kutubi, akwai kutubin kutubai. Kamar shi Shehu Tijjani shi kutubin kutubai ne, kutubul jami ne. Shi kutubin kutubai ne Shehu Tijjani. To kuma akwai kutubi, kaga Inyasi shi kutubi ne. Shi da kansa ya fara cikin Jawahir sai ya ce shi kutubi ne. To shi kutubi ne, amma shi wancan ogan shi kutubin kutubai ne. A Jawahir Ma'ani juzu'i na 2 babi na 5 kusa da bodan ƙarshe ƙarshe haka. Aka ce kutubi shine wanda zai juya duniya, ya kawo ruwa, ya ɗauke ruwa, ya kashe, ya raya, ya arzuta, ya talautar. Duniyan ma kakaf shi ya riƙe yanzu. In ji Jawahir Ma'ani. Yanzu kaga zama muna gaba da kutubi ya riƙe mu yanzu. Aka rubuta wala Jawahir Ma'ani. Aka rubuta Jawahir Ma'ani. Shi ne ya riƙe duniyan nan kakaf. Kai a juzu'i na farko ma, a babi na 4 a Jawahir Ma'ani kenan. Aka ce idan Allah ma zai arzuta mutum sai an yi da kutubi. Kwarai, in ba kutubi ba zai yi ba. In Allah yanzu zai arzuta ka, to kutubi shine transformer ka. Zai karɓi arzikin ya gwada tukunna don kar ya zo da yawa. In ya zo da yawa za ku mutu ko zai kashe ku. Sai ya tare ya sarrafa muku yanda ya kamata. Akwai jakar Jawahir Ma'ani juzu'i na farko akwai. Wannan shine kutubi. Zai iya kashewa, zai iya rayawa, ya arzuta, ya talautar, ya kome duniya mana da shi ya riƙe. Kuma ba taɓa rayuwa ba kutubi wa duniya. Don su suke riƙe duniya. Wannan kutubi, wannan ƙaramin matsayi ne fa, kutubi ne fa. Amma kutubin kutubai fa ya mafi wannan din. Shi wannan din ma yana ƙarƙashin sa fa. A cikin Ibris, al-Ibris, aka ce kutubi ma yayi nisa, arifi ma ya san yaushe za ta ci kiyama. Yaushe za ta ci kiyama ma ya sani. Ibris a rubuce. Irin wannan zan bamballo maka ai sai ka ringa kokan yanzu malam a nan gurin. To shi arifi wanda ya san Allah, ya san Allah sani na hakika shine arifi. Duk da shi mataki uku ne, amma arifi shine daga ma'arifa ne aka ɗauka. Wanda yake da ma'arifa kusan ilmu daban, ma'arifa daban. Kaga wannan abun yanzu, wannan sirikan baki ne ga yanda yake, ga wannan ma'arifa ne. Amma yana cire murya, wannan ilimi ne. To shi wanda yake da ma'arifa ya san waye Allah. Sani inda ka san wannan sani na komai har na zati ba, to shine ma'arifa. Shi ya san Allah ta kowane hanya, yana da wannan ma'arifa. Wannan shi mai ƙaramin ajin kenan fa. Shi ma arifi ɗin nan, shi ma yana tasarrufa da duniya. Shi ma ya san me a zuciyanka ya sani. Shi ma Jawahir Ma'ani juzu'i na farko akwai magana, ya san me a zuciyanka, ya san me ka ci, ya san me ka sha, duk ya sani. Shi ma arifi ya sani. Wannan shine arifi. Ya gare? To da ina ga wani ne.
Kamar yadda kace ƙarya din mutum ya tambaya.
A biyu na ce, to yanzu da kai za mu rufe uku. Na.
Malam, kamar mutum ya tambaye ka abu, abin kana da shi, kana da buƙata da abin, ko in ka bashi ya ɗau alkawari zai baka ba zai baka ba, sai ka ce mishi babu. Kai ƙarya haka din?
Kai mana. Ai ƙarya mana. Akwai kace za ka ce babu. Wani ma har yana ƙoƙarin gyara, wai babu din babu na baka, wanda zan baka ne babu. A ga na ta wani ya faɗi haka wallahi. Wai abin da ke nufi da babu shine wanda zai bayar ne yanzu babu, wanda akwai yanzu shi nashi ne ba na bayarwa ba ne, shine ma'anan babu din. Kawai kai wani hilanka, amma faɗin ka babu din ba shi gaskiya ba ne. Wani ne hila kawai zaka kawo da baraka zaka kawo ka faɗa dama nan.
Dab dijam. Gausi shine wanda ka shiga sanani zai cire ka ciki. In ka shiga sanani sai ya cire ka. In ka shiga sanani ko in damuwa, kuma shi yana yi wannan aikin ko a bayan mutuwa shi yana yi, ko ya mutu zai ya cire ka a cikin damuwa. Ko ya mutu zai ya cire ka, shine gausi. Ai aikin Allah ne wannan ko? Wannan kafirci ka ja mutuwa ne gausi ne, kafirci ne. Duk wanda ake masa shi gausi ya yarda haka, wallahi kafiri ne. Duk wanda ake masa gausi ya yarda shi gausi, wallahi ka kafirta. Don gausi aikin Allah ne. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana dace. Ya mana dace, ya arzuta mu da arzikinsa. Ya rahamce mu a duk inda muke. Matattun mu Allah ya rahamce su. Mu kuma Allah ya sare mana lafiyar mu. Shugabanni mu Allah ya wuce musu gaba, ya sa adalci cikin ayyukansu, ya kama hannayensu su gama da mulkin lafiya. Haka nan kuma jami'an tsaron mu gaba ɗaya Allah ya wuce musu gaba su ma, ya sa gaskiya kan harcen su. Ƴan kasuwa mu Allah ya sa albarkacin kasuwancin su. Allah ya daddara musu, ya dara musu dukiyan sama da na yanzu. Allah ya sa su fi yanzu, su bi goben su ya fi yau, jibin su ya fi goben su. Marasa aure Allah ya ba su aure. Mai son kariya Allah ya ba shi. Amma ni ba na bukatan kariya yanzu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.